Abubuwa da suka faru a cikin wannan rana ta yau wanda za a iya cewa suna da matuƙar muhimmanci bayan shigowar mu wannan wata na Ramadana mai albarka. Mai alfarma Sarkin Musulmi dai ya jagoranci wani kwamiti ko kuma a ce wata wato majalisar malamai ta zartarwa da aka ƙaddamar kuma aka saba gabatarwa duk shekara domin ɗaukan nauyin ciyar da al'umma fi sabilillahi. Wannan dai kwamiti ne da mai martaba Sarkin Musulmin wato Abubakar Sa'ad na uku na Sokoto da za a iya cewa yanzu yake da wato gabatar da wannan wato gidauniya wadda za ta mai da hankali wajen ciyarwar watan Ramadana domin dai wato samun falala. Bayan sanar da watan Ramadanan ne kuma a yau aka kai azumi na ɗaya wato a Najeriya da kuma wato yadda mai martaba Sarkin Musulmin ya yi jawabi domin jagorantar wannan wato gidauniya da za a buɗe. To amfanin wannan dai gidauniya da za a buɗe shine ciyar da al'umma fi sabilillahi, musamman ma marasa ƙarfi, marasa galihu da kuma ma wanda suke da ra'ayin su zo su ci wannan abinci da dai kayan buɗe baki. Sannan kuma Gwamna Abba Kabiru Yusuf ya yi jawabi na musamman dangane da halin da al'umma ke ciki da kuma kiraye-kirayensa wato saƙonsa zuwa ga shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu wato kan ya taimaka ya dubi halin da al'umma ke ciki kuma ya buɗe bodojin wato ƙasa na Najeriya. Musamman idan aka ce bodojin ƙasa za a iya cewa bodoji wanda suka haɗa Nijar wato da Mali da dai wuraren nan. Sannan kuma babban dai abin da Najeriya take buƙata shine bodojin wato da suka shafi Nijar kenan wanda suke yawancinsu a arewacin Najeriya, kuma waɗannan bododi su ne wanda talaka kan iya zuwa ya yo sayayya kuma ya fito da su cikin sauƙi wato ba tare da an samu wata miskila ba. Tun bayan rufe su ɗin dai ne kuma ake fuskantar wato koma baya ta fuskar kasuwanci da ma kuma karyewar tattalin arziki da mutane suka shiga. Kuma ake sa ran idan har an samu wannan zai taimaka ƙwarai da gaske musamman ma tun bayan cire takunkumi da aka yi wa jamhuriyar Nijar. Duk da har yanzu wasu 'yan Nijar ɗin da Najeriyar wato suna ƙorafin cewa ba su ga wani canji ba game da wato ɗage wannan takunkumi. Don haka Abba Kabiru Yusuf ya kira gwamnatin tarayya wato da ta taimaka da buɗe wannan boda. Ana dai kallon buɗe bodojin zai taimaka mutane su fahimci cewa tabbas an samu canji.